Khadija Ahmad Tahir, ni ce wacce zan jagoranci shirin a wannan lokaci. A yau filin namu ya karɓi baƙuncin Muhammad Salim Haruna Mai Sittin na gidan rediyo Aminci, wanda da shi ne za mu kasance a cikin shirin. Malam Salim, a yi sallama ga masu kallon mu.
To, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da warhaka.
To Malam Salim, masu kallon mu za su zo su ji suna da kuma cikakken tarihin rayuwa.
Na'am. To, alhamdulillah, kamar yadda kika faɗa a baya, sunana Muhammad Salim Haruna Galadanci.
Na'am.
Laƙabin na san zaki tambayar cewa Mai Sittin. To, Mai Sittin dai a aikin jarida aka samu ita, amma za a zo gaɓar da zan gaya maki ta inda aka samu wannan suna Mai Sittin.
Na'am.
An haife ni a unguwar Sharaɗa Phase 1, daura da ofishin Hizba da ke nan jihar Kano.
Na'am.
Aƙalla an haife ni 17 ga watan Satumba shekarar 1970, da ɗari tara, afwan, shekarar 1997, 1997 kenan da turanci kenan ko Malama Khadija.
Na'am. Na'am.
Na taso a nan har ta kai ga na fara makarantar firamare da ke Ƙofar Na'isa nan cikin gari kenan.
Na'am. Na'am.
2001 kenan na fara makarantar firamare.
Na'am.
Daga bayan nan na ci gaba na koma makarantar Ishadu Adafad da ke nan unguwar Ƙofar Na'isa.
Na'am.
To a nan dai har na yi aji 5 a wannan makaranta ta Ishadu Adafad. Sannan Allah ya yi rayuwar mu muka tashi daga nan Sharaɗa muka koma unguwar Ɗorayi.
Na'am.
Da na koma unguwar Ɗorayi, a nan na ya koma baya a karatuna, duba da yanayin a lokacin babanmu yana ganin ina da ƙaramin, ko shi a ganinsa ina da ƙaramin shekaru, ba ni da jiki, ya za a yi kuma a ce ma na gama makarantar firamare a wannan lokaci.
Shekaru, eh. Na'am.
To mun koma Ɗorayi a shekarar 2006 kenan muka koma unguwar Ɗorayi.
Na'am.
Bayan komawar mu Ɗorayi sai aka dawo da ni aji 3 a makarantar firamare bayan wancan ina aji 5, wanda a lokacin ma za mu zana ma common entrance muka taso muka dawo unguwar Ɗorayi.
Na'am. Na'am.
To da muka dawo sai na koma aji 3. Da na koma aji 3 na ci gaba da karatu a haka. A lokacin ma dai ban ji daɗi da aka komar da ni nan ba, domin lokacin da malaman makarantar da aka kai ni su kai mun jarabawa test kenan, ta musamman idan an kawo ɗalibi akan gwaji a san ajin da za a sa shi.
Na'am. Na'am.
Da suka zo, da yake yawanci ɗalibai ne na babanmu a makarantar, wanda shi ma tsohon assistant headmaster ne a wannan makaranta ta Ciranci Firamare da ke nan Ɗorayi.
Na'am.
Sai suka ce a'a, ya kamata kawai a kai ni ajin da ya kamata.
Na'am.
Tun da na faɗi aji na 5, a kai ni aji 5 ɗin. Sai ce a'a, shi kawai ya fi so a dawo da ni aji 3.
Baya. Na'am.
Abinki da malamin makaranta, kin san su suka ga abin da suka hango tun da dai fannin su ne.
Na'am.
Sai a lokacin har kuka sai da ni aka yi aka dawo da ni baya. Sai ce mun, "Salim, ka yi haƙuri, ka je ka ci gaba." Na ce to ba matsala.
Na'am.
Haka a nan dai na gama makarantar nan Cirancin har na gama na yi zana na zana common entrance ina a nan Cirancin.
Na'am.
Sannan na samu gurbin makaranta ta nan, za mu ce Goron Dutse da ke nan cikin garin Kano.
Na'am. Na'am.
Allah mai iko kuma daga bayan nan dai aƙalla dai na samu guraben makarantu guda biyu. Na samu makarantar Day Science, na je na yi jarabawa ta nan makarantar Day Science da ke nan cikin gari.
Na'am. Na'am.
Na je na yi, da na je na yi, Allah dai ya ba ni da rabo a makarantar, domin point ne ya sa ban kasance ɗalibi a makarantar ba. Wani point ɗaya ne ya sa ban kasance ba.
Na'am. Na'am.
To a lokacin dai na ji haushin kasancewa ta da ban shiga makarantar ba, domin har kuka sai da ni.
Na'am. Na'am.
To a lokacin kawai sai na yi haƙuri, sai babanmu ya ce to tun da dai na samu gurbi a wannan makaranta ta Goron Dutse, JSS Goron Dutse, na ci kawai. Na ce to ba komai, kawai sai na yi addu'a, babanmu ta ce ka yi haƙuri, ka je ka ci gaba.
Na'am.
Na je nan na ci gaba da makaranta ta a nan Goron Dutsen. A nan dai har na kammala makarantar gaba da firamare wadda ake kira da sakandare kenan.
Na'am. Sakandare. Na'am.
A nan na yi, na zana, a nan na yi kandi na, na fita kenan za mu ce kenan.
Na'am.
Na zana jarabawa WAEC da NECO ta.
Na'am.
To bayan nan a fannin makarantar Islamiyya, tunda an ce boko kin ga za mu zo ɓangaren Islamiyya.
Boko za a Islamiyya. Na'am.
A Islamiyya dai na fara makarantar Malam Yusuf da ke nan, marigayi Malam Yusuf Waziri da ke nan unguwar Sharaɗa.
Na'am.
Sannan kuma na dawo da muka koma Ɗorayi, sannan sai na koma makarantar Malam Safiyanu Ado Mai Kalanzir.
Na'am.
Daga bayan nan sai kuma na ƙara komawa wata makarantar Islamiyyar ta nan tsallake makarantar Imam Malam Hafiz Sani, limamin masallacin Sheikh Ibrahim Inyas da ke Gadon Ƙaya.
Na'am. Na'am.
To a nan dai Allah ya taimaka har na yi sauka a wannan makaranta ta Imamu Malik da ke nan Ɗorayi.
Na'am. Na'am. To bayan ka yi kandi ne ko kuma kafin ka yi kandi?
Na'am. Bayan, to abin da ya kasance tun ka bayan ma na yi kandi ma da jimawa sosai, domin a lokacin makarantar hadda ake ta Alkur'ani.
Na'am.
Domin a shiga ta makaranta aƙalla sai da na yi shekara 13 ina wannan makaranta. Domin su aƙalla saukarsu ma da suke shekara sai an kai shekara 5 ko 3 ake ma sauka a makarantar. Tunda hadda ce da biye, to haka ake kasancewa. To har na gama ma makaranta ta, na yi kandi ina zuwa wannan makaranta.
Na'am.
Har ma na shiga makaranta ta High Institution, bayan nan mu je ga makarantar boko kenan.
Na'am. Na'am.
Bayan nan na shiga, bayan da na yi kandi sai na samu admission a kwalejin FCE da ke nan Kano.
Na'am.
Da na samu admission a wannan makaranta suka bani wani course ana ce masa Hausa Fulfulde.
Na'am.
Sai na ce ni ba zan yi wani Hausa Fulfulde ba. A'a, babanmu ya ce ya za ba za ka yi wannan course ɗin ba? Na ce a'a, gaskiya ni ba ni da interest a wannan course ɗin. Ya za su bani wannan course ɗin kuma ni ga abin da na nema, na nemi English source.
Na'am.
Haka dai muka yi ta fafutuka a bani wannan, a canja mun course a yi waye. Har dai ta Allah ya kawo cewa ma na buga na buga an ce ba zai yiwu a canja course ɗin ba. To a lokacin sai na tuna da wata makaranta da na ji ake, na ga mutane da dama sun yi makarantar. Ina jin kuma ni da yake gaskiya mutum ne mai bibiyar rediyo haka sosai da sosai.
Na'am.
Domin zan ce ni gado ne, aikin jarida gado ne.
Na'am. Na'am.
Na ji tarihin wasu daga makarantar da suka yi makarantar da dama.
Na'am.
Sai na tuna, sai na ce ai akwai wata makaranta ana ce mata School of Business Mass Communication da ke Goron Dutse daura da maƙabartar Ɗandolo.
Na'am.
Kawai a lokacin sai na gaya babanmu, na ce masa ni na haƙura da FCE ɗin nan.
Na'am.
Ya ce ka haƙura Salim? Na ce na haƙura. Sai ce to shi, sai ce to yanzu me kake ganin da? Sai ce da akwai wata makaranta a kaza kaza. Ya ce to gobe ka shirya Monday za mu je da kai in ga makarantar.
Na'am.
Sai ce to shi kenan. Muka je da safe, a lokacin suna admission ma. Saura ba su fara ma admission ba, saura sati ɗaya su fara. Sai aka ce to ai kawai a sai mun ma form ɗin makarantar kaza kaza. Na ce to shi kenan. Babanmu ya ce makarantar ta ma ka ga yanta ta ma? Na ce ta yi. Ya ce to ba komai, Allah ya dafa.
Na'am.
A nan dai na fara karatun aikin jarida a wannan makaranta. Na gama shekarar 2018, na shiga shekarar 2017, na gama shekarar 2018 a wannan makaranta ta School of Business Communication da ke za mu ce ƙarƙashin hukumar ilimin manya ta jihar Kano, Kano State Agency for Mass Education.
Na'am. Na'am. Na'am.
A nan dai makarantar take, wanda wannan ma'aikata a nan makarantar take.
Na'am.
To daga bayan nan, bayan da na gama, na taho gidan rediyon Aminci a ɗalibi mai sanin makamar aiki.
Na'am.
Da na zo na fara aiki da su har ta kai da wa'adin aikina ya ƙare da hukumar gidan rediyon Aminci.
Na'am.
Aƙalla na yi wata 3 daman muke zuwa kai attachment.
Na'am.
Da na zo na gama sai suka ce a'a, su fa suna so su riƙe ni.
Na'am.
Sai na ce to ai ni kuma gaskiya ina gabatar da abubuwa, akwai lokacin ina makarantar Islamiyya ina gabatar da ina haddata ta yi nisa kaza kaza.
Na'am.
Sai ya ce a'a.
Na'am.
Hukumar gidan suka ce a'a, kawai dai ka ci gaba da zuwa, mu muna son mu yi aiki da kai.
Na'am.
Sai na ce to ba komai, Allah ya dafa. Sai na zo gida na faɗa a gida, na gaya mahaifina, ya ce to ba komai Salim, Allah ya taimaka, a je a yi aikin. Sai na ce to ba komai. A haka dai na ware wasu 'yan kwanaki nake zuwa nake aiki.
Na'am.
A lokacin tun ni da na zo gaskiya har ga Allah bani mantawa da na zo attachment a nan a cikin gidan sai dai aka yi mamaki na bisa yanda an ce yaban kai jahilci, amma ba yaban kai nake ba Malama Khadija.
Na'am. Na'am.
A lokacin sai da aka yi mamakin ya aka yi na iya aiki ni da na zo koya.
Na'am.
Don ba na mantawa da akwai wani ma'aikaci a ciki wanda ake cewa kai kana kallo wa'innan yaran sun zo a gabanka kuma sun fi ka aiki waye waye waye.
Na'am.
Ake gaya masa irin shi ma fa ya dage fa kar ya zamo koma baya tunda mu mun zo a musamman tun da ba mu ma'aikata ba ne kuma gashi muna ƙoƙari irin na ma'aikata.
Na'am. A bayansa. Na'am. Ku fi shi tabbas.
Sai aka ce to kawai sai wasu staff suke faɗa haka ake gaya masa haka. Ni kuma nake ta ƙoƙari ni duk yanda zan yi in samo labari zan je na samo labari ba tare da ba ni da ID card ba ni da komai.
Na'am. Na'am.
Zan je nemo labari na zo na kawo ai mamakin kai ya aka ka samo labari kaza ko ya aka kai interview da wani kaza. In ce kawai a lokacin da ID card ɗina na makaranta nake amfani na wannan makaranta ta School of Mass Communication da ke Goron Dutse da ita nake amfani.
Na'am.
Na sai in nuna ce ni ɗalibi ne mai sanin makama aiki.
Na'am.
Sai a ce a to kaza kaza kaza, ce na zo daga gidan rediyon Aminci kaza kaza, sai a bani dama ne interview na tafi.
Na'am.
A lokacin na yi ta wannan gwagwarmayar har na zama cikakken reporter ko kuma haka ne ko?
Na'am.
Da na zama cikakken reporter daga baya ina under current affairs department, sashen al'amuran yau da kullum na gidan rediyon Aminci.
Na'am. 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 Na'am.
Daga bayan nan dai ina under sashi biyu ne.
Na'am.
Duk idan aka ce maka kana current affairs to kana under news department.
Na'am.
To ina current affairs kuma ina news. Kin san galibi za ki ga cewa wasu guraren idan kana under current affairs ba ruwanka da news ko wani abu.
Na'am.
Kawai abin da report ɗinka zai ɗauka kawai abin da ke faruwa, wane je ka nan, je ka kotu kaza ka ɗauko mai alƙali ya yanke kaza ko kuma a je ka gurin 'yan bijilanti shine wannan wanda amma under labarai shine za ka je taron manema labarai da kai ko kuma ka je ka creating wani labari ko kuma a gayyace ka ko wani abu wani taro ka je ka ɗauko.
Na'am. Na'am. Na'am.
To haka dai ni na kasance both side har lokacin har mamaki aka yi na kasance both side.
Na'am.
A lokacin kawai ni na gaya maki cewa kawai ni ina da zeal ne na aikin jarida.
Na'am.
Kuma ni ina koyi ne da shi kakana da na tadda shi yana cikin aikin jarida wanda tun ina ƙarami nake tasowa ina ji.
Na'am. Na'am.
Akwai kakana yana aiki a gidan rediyon Kano wanda za mu ce yanzu ya kai matsayin ma darakta, ana ce masa Habibu Musa Gwangwazo.
Na'am.
Malam Habibu Musa Gwangwazo kakana ne ta wajen ɓangaren mahaifiyata.
Na'am.
To ni kuma ina jin sa a rediyo ko da yaushe babanmu da yake ma abocin rediyo ne ina ji. To ni ma sai nake ƙoƙarin ya za a yi ni ma na kwatanta irinsa.
Na'am. Ka zama na'am.
To haka nake ta wannan fafutuka har ta kai ga na tsinci kaina aikin jaridar, ina kuma aiki da gidan rediyon Aminci domin gidan rediyon Aminci a nan ne na fara aikina.
Na'am.
Amma wanda ya fara samun zeal shine wannan kakanawa da kuma wanda ya ƙara samun ƙwarin gwiwa aikin jarida ba na manta da shi yana nan a raye.
Na'am.
Ya aiki da gidan rediyon Arewa farkon buɗe gidan rediyon Arewa ana ce masa Nura na Kowa.
Na'am. Na'am.
Eh to ina daga cikin fans ɗinsa a lokacin kafin ma na fara aikin jarida.
Na'am.
Ina daga cikin fans ɗinsa wanda nake jin irin program ɗinsa na soyayya ruwan zuma da yake yi.
Na'am.
Ina bibiya ina tura saƙo sai in ce ni sunana wane wane kaza kaza. Har ta zamto mun ya jawo ni a jiki sosai.
Na'am.
Muna zuwa gidan rediyon Arewa ina ganin abubuwa da suke lokacin. To har ta kai da ni ma gashi na tsinci kaina a ciki.
Na'am. Na'am.
To wani abun in ya rufe mun ido da ina aiki a gidan rediyon Aminci farkon zuwa na idan abu ya ɗan rufe mun ido sai in je in same shi. Sai in ce Oga Nura kaza kaza kaza, sai ya ce ai Salima kaza za a yi kaza za a yi, sai in ce to ba komai oga na gode kaza kaza.
Na'am.
Haka na ci gaba da kuma wanda ba zan manta da su wanda su suka bani gudummawa sosai.
To a gaba a faɗe su Malam Salim.
Yauwa.
To Malam Salim, a lokacin da ka fara aikin ya ka kasance a cikinsa?
Eh na'am.
To, Malama Khadija, duk wanda kika gan shi ya zama ɗan jarida, dole akwai ƙalubale kuma akwai nasara a cikin aikin jarida.
Na'am. Na'am.
Na samu nasarori kuma na samu ƙalubale.
To a gaba za a faɗa masu kallon mu nasara da ƙalubalen.
Yanda na kasance, na'am, yanda na kasance a cikin aikin jarida, na kasance da cewa a ko da yaushe idan aka gani ana ganina kamar jikina, yanayin jikina ana mun kallon kamar ai wannan yaro ne ƙarami ko kaza kaza.
Na'am.
Daga lokacin da na je wani taro aka ce kai wannan kai ɗan jarida ne, ɗan jarida ne. A wane gidan rediyo kake? Ce Aminci Rediyo nake. A kaza kaza kaza. Ai haka ake so a tarar da a kowane gidan rediyo a ga matasa a ko da yaushe su suke aikin jarida kaza kaza.
Na'am.
A lokacin da wannan mutumin ya gaya min wannan maganar, sai na ƙara jin zeal a ciki.
Na'am.
Haka na kasance a ko da yaushe, amma dai bani manta iyayena su suka fara bani ƙwarin gwiwa aikin jarida kuma su suka sa na kai ga matakin da nake kai a yanzu.
Na'am. Na'am.
Shine yanda na kasance gaskiya a cikin aikin jarida, kuma kamar yadda na gaya maki hakan dai ake ta fafatawa har kawo yanzu.
Na'am. Na'am. To Malam Salim, a aikin jarida wane ɓangare ka fi so?
To a aikin jarida a gaskiya kamar ni inda na taso, na taso a inda na gaya maki sashen al'amuran yau da kullum.
Na'am.
Domin a wannan sashi na al'amuran yau da kullum, ni zan ce maki ni ne sound editor na sashen al'amuran yau da kullum na gidan rediyon Aminci.
Na'am. Na'am.
Domin a lokacin aka bani mantawa aka ce na zama recordist, na ci gaba da aikin har ta kai ga na kai ga matsayin da yanzu ina DCA, za mu ce DCA continuity announcer ko?
Na'am. Na'am.
Eh, to na kai ga wannan mataki. To amma gaskiya wannan sashi na al'amuran yau da kullum ina bala'in sonsa.
Na'am. Na'am.
Za ki ce na domin kin san an ce tushiya masomar dama, masomar dawa ko?
Makaranta. Na'am. Dawa.
Yauwa, in ji masu iya magana.
Na'am.
To gaskiya wannan sashi da na taso a kai gaskiya na fi son wannan sashi.
Na'am.
Na'am.
To Malam Salim, a yanzu aikin jarida kaɗai kake ko kuma kana wasu ayyukan na daban a wasu ɓangaren?
To alhamdulillah Malama Khadija, ni tun da na taso, na taso zan ce mai zuciya dai ka a ce yaban kai haka ne ai. Ina da zuciya domin a lokacin gaskiya tun ina ɗan shekara 10 nake sana'a ne.
Na'am.
Na yi sana'o'i aƙalla idan na ce zan lissafa maki lokaci ba zai bani dama ba.
Na'am.
Domin a yanzu ina aikina daban bayan aikin jarida, ni matuƙin babur ne mai ƙafa uku a daidaita sahu.
Na'am.
Wanda da dama mutane sukan mamaki a matsayina ina na ɗan jarida kuma ina jan a daidaita sahu.
Na ɗan jarida ba. Na'am.
Domin a daidaita sahu tun ina secondary school yanzu kimanin shekara 10 kenan ina jan a daidaita sahu.
Na'am.
Kafin ma da shi nake ta harkar rayuwa ta har kawo yanzu. Magana da nake maki ma da a daidaita sahu na zo nan.
Kana.
Yauwa.
Na'am.
To ban raja da wai aikin jarida ba.
Na'am.
Domin a ko da yaushe wanda suka shiga aikin, wanda za mu ce su muke hange muke koyi da su, sukan ba mu shawara su ce kar ku dogara da aikin jarida.
Na'am.
Ku kasance kuna wasu sana'o'i na hannu don ganin kun dogara da kanku.
Na'am.
To ni har yanzu su sa har yanzu ban yada a daidaita sahu ba, ina jan a daidaita sahu na kuma har yanzu ba abin da zan cewa a daidaita sahu sai dai godiya.
Na'am. Na'am. To Allah ya ci gaba da jagoranci.
Sosai da sosai. Amin ya Allah, amin ya Allah.
Masu kallon mu, kada ku manta kuna kallon shirin 'Yar Cikin Gida daga Matashiya TV, inda muke tattaunawa da Muhammad Salim Haruna Mai Sittin a cikin shirin. Masu kallon mu, za mu tafi karɓar saƙon talla, da zarar mun dawo shirin zai ɗora.
Albashirinku masu kallo da sauraro, muna sanar muku da sabon tsarin tallata hajar ku cikin sauƙi a gidan rediyo da ma talabiji, kai har ma da sauran kafofin sadarwar intanet. A bisa doron ƙawance tsakanin mujallar Matashiya da Aminci Rediyo. Sauti raɗau-raɗau, hoto fes-fes, bidiyo tangararan domin tallata hajar ku ko kuma ɗaukar nauyin shirye-shirye. Ma'aikatanmu a shirye suke domin gamsar da ku ga kayan aiki na zamani tare da aiki da ƙwarewa. Sabon tsarin zai ba ku damar tallata hajar ku a cikin sauƙi domin inganta sana'o'inku. Ina 'yan kasuwa, masu kamfanoni, 'yan siyasa da sauran mutane da ke ɗauke da sanarwa ta musamman domin al'umma. To ga dama ta samu ta yadda za ku tallata hajar ku cikin sauƙi ta hanyar sauraro ko kuma kallo da ma hotuna har ma da rubutaccen bayani. Ga wani takaitaccen bayani daga sashen kasuwanci na Aminci Rediyo.
Muna muku barka da zuwa sashin tallace-tallace na tashar Aminci Rediyo. Tsarukanmu kamar yadda aka saba, tsarika ne masu ƙayatarwa kuma masu sauƙi da rahusa, tare da saka muku su a cikin shirye-shiryenmu ingantattu, shirye-shiryenmu masu tarin masu sauraro. Ko me da ya shafi ake tallatawa a nan wannan sashi, muna yin iya bakin ƙoƙarinmu wajen ganin mun yi maka shi yadda al'umma za su gamsu da irin hajar da kake tallatawa, kuma na tabbata Matashiya ma shaida ce akan wannan sashi namu.
Ƙofar mu a buɗe take ga masu ƙananan sana'o'i da sauran 'yan kasuwa domin inganta sana'o'inku tare da samun gwaggwaɓar riba. Hakan zai kasance ne bayan kun tuntuɓi sashen kasuwancin ƙawance na mujallar Matashiya da Aminci Rediyo ta hanyar samun mu a ofishinmu gida mai lamba 2 kan titin Indifenda a Kanon Dabo, ko kuma gida mai lamba 1 ba kan titin France Road a Kanon Dabo, ko a lambobin wayar mu kamar haka: 08035676142, ko kuma 08096399266. Har ila yau akwai 07085311157. Mujallar Matashiya da Aminci Rediyo, mun ɗaura ɗamarar tallata hajar ku a yanayi daidai da zamani.
Masu kallon mu, barkanmu da dawowa. Malam Salim, masu kallon mu za su zo su ji ya aka samu asalin Mai Sittin.
Na'am. To Malama Khadija, a gaskiya ba ni mantawa wanda ya samun wannan suna Mai Sittin shugaban sashen al'amuran yau da kullum ne na Aminci Rediyo, wato Garzali Jibrin Mai Mashi Bebeji Abu Ammar.
Na'am. Na'am.
A lokacin bani mantawa, lokacin da na zo nake gaya masa cewa na zan yi sauka ina gayyatarsa a waccan makaranta da na gaya maki ta Imam Malik da ke unguwar Ɗorayi.
Na'am. Na'am.
Yanzu aƙalla shekaru 3 kenan, shekaru 2 kenan, shekara 3, shekaru 3 da wannan sauka tawa.
Na'am. Kammala sauka. Na'am.
Sai nake gaya masa ina gayyatar ka. Sai ce wai dama kana zuwa Islamiyya? Na ce oga ina zuwa Islamiyya. In na tashi daga nan ina zuwa Asabar da Lahadi nake zuwa.
Na'am.
Sai ce wace hadda kake ko biye? Na ce ai oga ba wadda ba na yi, na yi biye na yi hadda.
Na'am.
Sai ce ka ce Mai Sittin ne gaba ɗaya ma kenan.
Na'am.
Sai ce a'a. Sai mun addu'a dai ta fatan alkhairi, Allah ya sa a yi taro lafiya, a gama lafiya.
Tashi. Na'am.
Sai ce amin. To a lokacin bayan da muka yi wannan sauka sai nake wannan ɗinsa, sai aka zo gabatar da shirinmu na sashen al'amuran yau da kullum wanda aka sansa na Idon Mikiya.
Na'am. Na'am.
Sai yake cewa a wannan dama nake miƙa, nake taya murna zuwa ga ɗan uwa abokin aiki wato Muhammad Salim Haruna wanda a yanzu ya koma Mai Sittin.
Na'am. Na'am.
To a haka dai bayan da na gama na yi wannan sauka, ina gamawa da sati 2 sai aka kirawo ni.
Na'am.
Hukumar, bani mantawa, shugaban sashen kasuwanci na Aminci Rediyo wato Malam Labaran Salisu Kanya, sai ya kira ni sai yake cewa Malam Salim, na ce na'am baba. Sai ce mun da akwai wani aiki da za a yi na karatun Alkur'ani, za a yi rikodin, mun ga ba wanda ya dace a ɗauka in ba kai ba, kai za ka yi wannan.
Na'am. Na'am.
Sai ce to, na ce to ba komai, bari sai mu gani. Ina zaune sai aka ce mun sati mai zuwa malamin zai zo ku fara karatun Kur'anin da shi. Sai na ce to ba komai. Irin kin san kowane malami yana da ƙira'arsa, kamar za ki ga su marigayi Sheikh Jafar suna da karatun Kur'anin su complete, za ki ji ƙira'arsu ce, da dai sauran manya-manyan malamai da yake ji suna da ƙira'arsu da dama.
Na'am. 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 Suna da ƙira'arsu.
To shi wannan malami sai muka fara da shi, ana ce masa Malam Hafiz Abubakar Rogo.
Na'am.
Sai ya zo muka fara, na fara masa editing.
Na'am.
To a lokacin bayan waccan sanarwar da ya a rediyo, sai kuma me, sai aka ga cewa a koda yaushe a cikin hidima nake ta karatun Alkur'ani.
Na'am. Na'am.
Ina wannan zama na editing kuma ana gani na koyaushe da safe muna zama da malamin ina buɗo Kur'ani muna wannan.
Na'am.
A'a, sai ake cewa wasu da dama sai suke cewa to ashe Mai Sittin ɗin ga inda ta samu kenan, kaza kaza kaza.
Na'am.
Sai ake cewa gashi kana gashi kullum muna ganin ka, ka ce Mai Sittin ɗin sittin ɗin ce kawai.
Mai Sittin. Na'am.
Sai na ce a'a, wane mutum.
Na'am.
Haka dai na ci gaba muka jima muna wannan karatu Na ɗaukar rikodin ɗin karatun Alkur'ani da wannan malami har muka kammala izu 60.
Na'am.
To ko da yaushe idan kika shigo, na san da a ce a lokacin ke ma kina shigowa gidan rediyon Aminci, za ki ganni da Kur'ani na a hannu.
Na'am.
Ko da yaushe za ki ganni da Kur'ani.
Na'am.
To daga nan na gaskiya wannan shine Ummul aba'isi, ko mu ce haƙiƙanin inda aka samo tushen inda aka samo wannan suna Mai Sittin kenan.
Mai 60. Na'am.
Bisa wannan abubuwa da na yi har kawo yanzu kuma ina kan wannan aiki na wannan hidima ta Kur'ani.
Na'am. To masha Allah. Malam Salim, aure fa?
Na'am. To Malama Khadija, zan ce ni dai sai dai niyya. Eh.
Ka ce a cikin wannan azumi mai zuwa ko ne za a kaɗa muku gwauraye kenan.
Eh to, wala Allah ban sani ba, a satin da ya rage bai fi sati 2 ba. Wala Allah sai ki ji an ce na iya shiga ko kuma makamancin dai hakan dai.
Na'am. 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 To Allah ya ba da iko.
Amin ya Allah, amin ya Allah.
To Malam Salim, a aikin jarida kana da iyayen gida?
Na'am. Eh, kamar yadda na gaya maki a baya, ina da iyayen gida.
Na'am. Na'am. Kamar su wa da wa kenan?
Babban uban gidana shine na gaya maki wanda nake koyi da shi, shine kakana Habibu Musa Gwangwazo na gidan rediyon jihar Kano.
Na'am. Na'am.
Akwai Nura na Kowa.
Na'am.
Bayan Nura na Kowa, ba ni mantawa akwai wanda ya fara koya min aikin, Abubakar Haruna Galadanci.
Na'am.
Bayan shi akwai Garzali Jibrin Mai Mashi Bebeji.
Na'am.
Wayannan aikin jarida su ne a ko'ina idan na duba ko na buɗe ido aka ce wane ne ubangidanka aikin jarida, zan ce maki wayannan wayanda na lissafo miki ɗin nan, mutum biyar ɗin nan zuwa huɗu, su ne iyayen gidana a aikin jarida, wanda a koda yaushe ina alfahari da su domin su suka ja ni a jiki, suka nuna min ga fa yanda aikin jarida yake.
Na'am. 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 Na'am.
Shi sa a koda yaushe a kan gwadabansu muke juyawa.
Na'am. To Malam Salim, ka san dai inda aka ce mutum yana wani aiki dole zai sami ƙalubale. To wane irin ƙalubale ka fuskanta?
Kamar yadda na gaya maki a baya, na samu ƙalubale, na samu nasarori a aikin jarida.
Na'am.
A lokacin da na fara samun ƙalubale na bana mantawa da shi, wanda akwai abokina wanda yana daga cikin wanda suka rako ni wannan gida naku, wato Ahmad Sani Aminu.
Na'am. Na'am.
Bana mantawa da shi, da shi muka gwagwarmaya ta harkar karatu. Na sha ƙalubale. Ƙalubalen da na fuskanta a aikin jarida, bisa yanayin ko transport ko wani abu, za mu taho aikin jarida. Zan je gida in ɗauko abokina Ahmad Sani Aminu.
Na'am.
Idan na ɗauko shi mu taho da shi gidan rediyo, wani Allah har hatsari mun yi a hanyar mu ta zuwa gidan rediyo. A haka muka ji ciwo, ya ji ciwo, na ji ciwo, amma ba mu fasa zuwa aikin jarida ba.
Na'am.
Bayan nan kafin a yi min ID card ko kuma a tabbatar da ni ma'aikaci ne, ingantaccen ma'aikaci a gidan rediyon Aminci, na fuskanci ƙalubale da dama kamar yadda na gaya maki.
Na'am. Na'am.
Na ba ni da ID card, na shishiga rigimu da dama.
Na'am.
Wanda a lokacin mahaifina sai ya ce mun kai baka kai matakin da zaka shiga wannan rigima ba, ya aka kake shiga ko ID card baka da shi? Sai in ce kawai baba ka yi mun addu'a. Domin aikin jarida ba ni mantawa abokina shaida ne Ahmad, sai da na samu gocewar ƙashi ta sanadiyar zuwa wani ɗauko wani labari a nan wajen gidan sarki da ke nan cikin garin Kano.
Na'am.
A lokacin wani ɗan sanda ne ya buga mun kokara a garin zuwa ɗauko, ina ce masa ni ma'aikacin jarida ne, ba ruwana da aikin jaridar ka. Ya buga mun sai da kafaɗa na ya sauka. Sai da ta kai da kawo na ɗauki wannan labari kuma na yi shi,
Na'am.
hannuna a haka ya kumbura, sai da na kai da cewa ƙyalle nake rataya a wuya nake riƙe hannuna.
Na'am.
Bayan nan na ƙara fuskantar wani ƙalubalen da ba na manta da shi, wanda na je ɗaukar wani labari ne akan Gwarzo Road, aka gaya mun ga wani rikici da ake, sai na tafi. Ina zuwa da wani direban tifa ne da wasu 'yan Karota da kuma wasu masu ba da hannu. Har ta kai ga shi direban tifan nan sun kusa yi cire masa kaya a bainar al'umma.
Na'am. Na'am. Na'am.
Sai na zo da 'yan da akwai wani ɗan Karota a gefe, sai ya ji ina Ina masa ɗan tambayoyi. Kin san da idan ka yi tambaya,
Na'am.
mutane sukan gane cewa kai ɗan jarida ne. Daga tambayar ka akan gane ɗan jarida ne kai.
Na'am.
Sai wani yake cewa kai ɗan jarida ne wancan, kuyi hankali shi recording yake. To a lokacin da akwai recorder da muke amfani da ita wadda ba za ma ka gane cewa kana ɗaukar wani sound ba. Haka dai na je ana wannan case ɗin da 'yan karotan nan da wannan yellow fever a nan kan titin Gwarzo Road.
Na'am.
Har ta kai ga cewa wani daga gefe ya gano sai ya ce ku riƙe shi, wancan ɗan jarida ne.
Na'am.
To ni kuma a lokacin ina tafiya a cikin adaidaita sahuna ne, ba za ma ki gane cewa ni ɗan jarida ba ne. Tunda kin gani ina jan adaidaita sahu ba ki gane ɗan jarida ba ne.
Na'am.
Sai kawai aka zo aka riƙe ni.
Mm.
Aka riƙe ni, na nuna ID card.
Na'am.
Da na nuna ID card, shaidar ni a lokacin ma ba ID card ɗina na aiki da gidan rediyon Aminci bai fito ba.
Na'am.
Sai na nuna wannan na makaranta ta na School of Business Mass Communication na nuna.
Na'am.
Da na nuna shi sai aka wannan ɗina. Sai ce ai ina, ai kawai sai mun tafi police station, su ba su yarda da ni ba. Da ni da wancan wanda aka tuɓe masa kaya sai mun tafi. Sai nace to ba komai. A lokacin kawai sai na ɗaga waya. Sai na kirawo tsohon shugaban sashen al'amuran yau da kullum na Aminci Rediyo, wato Abubakar Haruna Galadanci.
Na'am.
Lokacin shine oga a gurin. Sai na kirawo shi. Sai nake ce masa oga, ya ce ya aka yi Salim? Sai na ce wallahi oga wani case ne ya faru kaji kaji. Yanzu sun ce ma police station za a kai ni na Rijiyar Zaki. Sai muka tafi. Ya ce ka je kawai zan zo. Sai na tafi. Muna zuwa aka ce ai wannan ɗan jarida ne yake ɗauka waye waye waye. Muna zuwa sai aka kai ni wajen DPO ɗin. Kai ɗan jarida kai kake ɗaukan ma? Na ce ni ne. Ai na to ina ID card ɗinka? Sai na nuna. To kai ai ba haka ake ba, kaza kaza kaza. Kaza ai ba haka ake ba, kai sai ka zo ai ba haka ake ɗaukan labari ko wani abu kaza kaza. Sai na ce to ai ina masa bayani ba su gane ba kaza kaza. Muka yi ta bugawa da shi haka. Sai na ce to amma mun yi magana da mai gidana ya ce zai zo.
Na'am. Na'am.
Sai ya ce mun to shi kenan. Na jira sai oganmu ya zo. Yana zuwa suka yi magana, wannan yaron ai yaro na ne kaza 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 kaza. Ce to ba komai. Aka gama. Aka kashe wannan case ɗin na taho. Sai suka ce a kan ma fa ai labarin nan da Allah in ji DPO. Sai muka ce sai ogan mai ce sai ya ce ai ba matsala kar ka damu ba za a yi labarin ba.
Na'am.
Muna fitowa sai ya ce Salim, na ce na'am oga. Ya ce ka rubuto min labarin nan ka je ofis ni kuma zan biyo ka a baya. Ka je ka rubuta min labarin nan sai mun yi shi.
Na'am.
Haka muka zo muka yi labarin. Har DPO ma sai da ya yi mamakin yadda aka yi labarin. Ba na mantawa ta rana da na je ce kai tsoron ka nake ji. Na ce ka kai labari sai da kai labari. Na ce ai ba ni ne ba ranka ya daɗe. Daman na gaya ma muna da wata saba na bagarar da shi. Na ce muna da wata saba da muke tura labari wanda in dai na ɗauka a cikin wani application a can saba za a gan shi. To in ka aka gan shi dole sai an yi amfani da shi, ba laifi na ba ne ba.
Na'am. Na'am.
Ce to ba komai shikenan dai kaza kaza.
Na'am.
To haka dai aka na tsinci kaina da abubuwa wannan abubuwa.
Na'am. To na'am, nasarori.
Batu na nasara kuma na samu nasara da dama.
Na'am.
Nasara ta a ko da yaushe bana mantawa da nasarar da na samu. Nasara ta da na samu shine yadda Allah a ko da yaushe yake ƙara dafa mun a cikin dukkanin abubuwan da na sa a gaba.
Na'am.
To kin ga wannan babban nasara ce a rayuwa. Kuma nasarar da na samu, na samu nasarori da dama.
Na'am.
Domin har zuwa yanzu matakin da nake kai mataki ne na nasara a rayuwa wanda zan ga cewa da yawa daga ciki akwai wanda sukan so su zo wannan mataki. To amma Allah bai kai ga su ba. Ni kuma gashi Allah ya kai ni ga wannan mataki.
Na'am.
Na wayannan, zan ce maki na wayannan ɓangarori da nake kasancewa ina ƙarƙashin su. Ina gani reporter kuma gani on air personnel.
Na'am.
To wannan ma mataki ne na nasara.
Na'am.
Gani kuma sound editor. Kin ga abubuwan guda uku duk sun haɗan mun ni kaɗai.
Na'am. Na'am.
To haka dai ake ta tafiya wannan kin ga ba abin da zan ce nasara ce a rayuwa.
Na'am.
Kuma wannan ma mataki ne ga na cewa a A ko da yaushe ka jajirce akan gaskiya kuma ka kasance mai riƙo da amana. Domin dukkanin matakin da ka kama ka kai mataki ne na nasara kuma mataki ne na gaskiya da riƙon amana.
Na'am.
Domin idan baka cikin wannan rukuni, ba za ka kai matakin da za ka samu wannan nasara ba.
Na'am.
Alhamdulillah, alhamdulillah, ina ƙara gode wa Allah ga matakin nasarar da nake kai a yanzu.
Na'am.
A batun da zan miki a baya, kin manta na matsaya miki a makarantar da na yi waccan makaranta ta school ta Goron Dutse.
Na'am.
Na yi makarantu da dama gaskiya.
Na'am. Kafin ita?
Na yi, ba wai iya wannan makaranta na tsaya ba.
Na'am.
Na yi makarantar Aminu Kano College of Legal Studies, na yi karanci Mass Communication.
Na'am. Na'am.
Sannan har yanzu ina makarantar Kano State Polytechnic, ina ci gaba da karatuna na ɓangaren Mass Communication.
Na'am.
Na yi karatu gaskiya da dama, kuma bayan nan na aikin na je na yi professional diploma a ɓangaren kwamfuta.
Na'am. Lallai Malam Salim ya haɗa ɓangarori duka. To
To hakan ma dai kin ga wa'innan karatu da na yi su ma duk matakai ne na nasara.
na'am. Na'am, to masha Allah, Allah ya yi jagoranci.
Eh, amin ya Allah, amin ya Allah.
To Malam Salim, wane shawara za ka ba wa ƙananan 'yan jarida masu tasowa wajen ganin su ma sun tsaya, sun jajirce, sun yi aiki tuƙuru yanda ya kamata?
To Malama Khadija, a koda yaushe ina gaya wa 'yan musamman masu tasowa, a ƙannenmu manyan gobe, a koda yaushe nakan cewa ka tsaya kai aiki tsakaninka da Allah.
Na'am. Na'am.
Kuma ka kasance a koda yaushe kawai menene aikin jarida za ka yi.
Na'am.
Yanda aka koya ma shi a makaranta aikace, to zo ka yi shi. Kamar yadda bani mantawa ga abokina nan muna tare da shi, zaki ji ina faɗansa.
Na'am.
Sanda muka shiga makaranta, makarantar da na fara yi ta aikin jarida, sai ka yi rantsuwa, afwan, sai kin yi rantsuwa cewa don me yasa za ki shiga ko don me yasa za ka shiga aikin jarida, me ya jawo ra'ayinka, don me yasa za ka shiga.
Na'am. Na'am.
Sai a lokacin na ce ni na shiga aikin jarida ne don al'umma, don kare haƙƙin al'umma,
Na'am.
kuma don na kasance wakili zuwa wajen masu riƙe da manyan makamai domin in sanar da su halin da al'umma ke ciki.
Na'am.
Ni abin da ya ja ra'ayina a kan aikin jarida don in taimaka wa al'umma, dalilin da ya shiga ginshiƙi kenan da ya sa na ya ja ra'ayina har na shiga aikin jarida.
Na'am.
Ni kawai ya za a yi in taimaki al'umma, in yaye masu wata matsala da suke ciki, na sa su cikin annashuwa da farin ciki.
Na'am. Na'am.
Shine ni ginshiƙin da ya sa har a yanzu na shiga aikin jarida. Kuma nake cewa sauran al'umma cewa ƙananan 'yan jarida, ka kasance ka yi aikinka tsakani ga Allah.
Na'am.
Kar ka raja wai da za a baka wani abu za ka yi wani abu, a'a. Kawai aikinka shine aiki, kawai aikin da ya kai ka, da ya kawo ka, kawai aikin shi za ka yi.
Na'am.
Ba ruwanka da ka kauce wata hanya, ba ruwanka da wannan, kawai ka tsaya ka yi aikinka tsakani ga Allah. Domin duk wanda ya aiki tsakani ga Allah zai samu nasara a rayuwarsa sosai da sosai.
Na'am.
Shine gaskiya shawarar da nake ba 'yan jarida masu tasowa, su kasance su riƙe aikinsu tsakani ga Allah.
Na'am.
Kuma ka kasance cewa kada ka sauka daga gurbin aikin jarida.
Na'am.
A koda yaushe ka kasance ka ringa hararo abin da aka yi karantar da kai a makaranta, ka ringa hararo cewa yanzu ka aikata shi a aikace.
Na'am.
Shine wannan shawarar da nake ba ƙananan 'yan jarida cewa su ma su dage, domin idan suka dage akan aiki irin haka za su samu nasara sosai da sosai a rayuwarsu.
Na'am. Na'am. To Malam Salim, saƙon ƙarshe.
Saƙona na ƙarshe, ina godiya sosai da sosai ga su wannan jagora na wannan kafa taku ta Matashiya, wato Malam Abubakar. Ina godiya sosai da sosai da har ta kai ga ya zaɓo ni daga cikin 'yan jaridu da suke da a cikin jihar Kano, ya ce ni ma a zo a yi wannan shiri da ni.
Na'am. Na'am.
Ina ganin cewa ni ban ma kai matakin ma da za a yi ma hira da ni ba. To amma sai gashi an ce a ka zo a hira da kai. To ina godiya gaskiya da hukumar wannan kafa taku ta Matashiya sosai da sosai da suka bani wannan dama na zo na baje, na ce na ba da tarihi na da kuma yadda na tsinci kaina aikin jarida.
Na'am. Na'am.
Kuma godiya ta biyu, ba zan manta da shugaban sashen shirye-shirye na Aminci Rediyo ba, wato Malam Usman Tijjani Abdulkadir, wanda a koda yaushe shi ma yakan ba mu gudunmawa sosai da sosai Akan aikin jarida da kuma su kansu hukumar gidan rediyon Aminci, ba ni mantawa da su.
Na'am.
Ina ƙara gode musu ga irin ƙwara mun gwiwa da suke yi don ganin cewa abubuwa ya tafi yadda ya kamata, kuma na yi aiki na tsakani ga Allah, kuma na kai ga matakin da ake so a kai aikin jarida.
To Malam Salim, muna matuƙar godiya.
To ina godiya Malama Khadija da ke da masu sauraro.
Masu kallo.
To masu abubuwan, kin san na saba da rediyo, duk ma'aikacin rediyo zaki ji ya ce mai sauraro, masu kallon mu.
Na to masu kallon mu, duka duka a nan muka kawo ƙarshen shirin 'Yar Cikin Gida na wannan rana tare da Muhammad Salim Haruna Mai Sittin. Malam Salim, ko in ce Gwani Salim, ai sallama ga masu kallon.
To masu kallo, a nan nake cewa wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Da fatan kun ji daɗin kasancewa da ni a wannan tasha mai albarka ta Matashiya. Wassalamu alaikum.
Alaikum salam wa rahmatullah. Muna matuƙar godiya, Malam Salim. A madadin shugaba kuma jagoran Matashiya TV, Abubakar Murtala Ibrahim, sai wanda ya sada da ku, Ahmad Murtala Ibrahim, sai yan uwa abokan aiki Ahmad Suleiman.